Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kamar ƙarar motar Sheikh nake ji ko baby? Ya mata tambayar yana kallon ta da take miƙewa da murna. Eh, shi ne dama tun da na yi aure bai zo ba, ga shi dalilin dalili ya kawo shi. Ta ce cikin jin daɗin zuwan ɗan uwan nata, maye kawai. Ko ina zan je bi na zai rinƙa yi yana takura ni. Janna ta furta cikin takaici tana tura baki. Saboda murnar zuwan shi ya sa bata ce mata komai ba. Ɗaki ta nufa ta ɗauko hijabinta ta bi mijinta da ya buɗe masa gate. Suna gaisawa. Hannu ya bashi suka tafa. Anya ba makuwa kai ba, ko da yake na san abin da ka biyo. Ya ce yana nuni da Janna da take falo. Waccan abar? Hmm. Kawai ya ce don ya rasa me zai ce saboda shi kansa mamakin biyotan da ya yi yake yi. Yana shigowa ta haɗe rai ta ci gaba da cin abincinta ba tare da ta kalle shi ba. Lura da ta yi wurinta zai zauna sai ta lura ashe two-seater take zaune. Da sauri ta miƙar da ƙafafunta kan kujerar don kar ya zauna. Fahimtar hakan ya fakaici idanunsa ya saka hannunsa ya watsar da ƙafar ya zauna a gefenta. Sheikh, tun da ka dawo daga waje sai sheƙi kake, amarci ya karɓe ka. Ya ce masa cikin sigar tsokana. Kallon ta yi da take tura baki kamar zai taɓo gini. Share zancen ya yi don amsawa zai iya sawa ta sako wata magana da zai yi nadama. Ya Ajmal, sai yau ka zo gidana. Nalin ta yi masa tambayar bayan ta ije masa kayan maƙulashe a gabansa. Yanzun ma ba da son rai na zo ba. Na kawo wa mijinki saƙon da ya zama dole ne. Ya faɗa wanda shi kansa ya san ba wai sun yarda ba ne duba ga kallon da suka yi masa. Banza ya yi da Janna da take gefensa, burinta ya tanka mata ta sauke mishi. Ganin ya ƙi tanka mata ya sa ta ci gaba da ciye-ciyenta. Hira suke da mijin Nalin amma gabaki ɗaya hankalinsa na kanta. Ko saukar numfashinta yana jin yadda take saukewa. Da gefen idanu yake kallon duk abin da take yi. Miƙewa ta yi tana kallon Nalin. Anty Nalin, ki sanya mana abincin a kula. Za mu ci ni da Umma anjima. Ta ƙarashe maganar tana ɗaukar key ɗinta. Sororo ya yi tare da dana sanin zuwa ganin yadda ta share shi za ta tafi. Abin da ya fi tsana a rayuwarsa share son da take yi. Amaryar Sheikh, tafiya za ki? Na ɗauka tun da mijinki ya zo za ki bi shi, sai na sanya direba ya kawo motarki. Ya ce tare da miƙewa ganin Ajmal ya miƙe. Ka ƙyale ta, ka san ba ta da hankali ai. Sai aukin ci ba iya girki ba. Ke Nalin, kar ki sake ki zuba mata abinci. Haushi da takaici suka kama ta jin abin da ya ce. I na ji, sai ka hana ta in kai kaɗai ne ɗan uwanta. Ta ce tana hararsa tare da yin fushi ta hanyar waje. Bai kalle ta ba ya fara tafiya suna hira. Ka ga waccan 'yar diramar tafiya za ta yi. Bari na je na hana ta. Ya faɗa tare da fara tafiya da sauri. Ki bar motar na ce, direba zai bi bayan ki da ita. Ya faɗa mata wanda ya sa ta harari Ajmal da ya shiga motar yana ƙoƙarin tayarwa. Ba musu ta juya zuwa gurin motar cikin takaicin takura matan da ya yi. Ta rufe gaban motar daidai lokacin da Nalin ta ƙaraso ta ije kular a bayan motar tana ɗaga musu hannu. Ajmal ya fita daga gidan bayan ya karya kwana ya juyo ya kalle ta wacce ta ƙara cin magani. Har suka yi nisa bata ce komai ba wanda mamakin hakan ya kama shi ƙwarai. Ganin har zai isa gida ya sa shi kau da girman kanshi ya ce, daga yau kin san Allah kika ƙara fita ba da izini na ba sai na ɓata miki rai. Ni kuma ba zan tambaya ba tunda ba kai ka biya sadakina ba. Sai dai na tambayi Dad ko Hajiya Baba. Oh, haka kika ce ko? Shiru dai bata amsa ba sai ƙunƙuni tana sakin tsaki. Jan birki ya tare da kallon ta a zafafe yana jin ba zai iya jurewa iskancinta ba. Duk da yana son ta, ni kike wa tsaki? Wuri-wuri ta yi ganin ya harzuƙa. Ni ba tsaki na yi ba, ta faɗa a hankali. Hararta ya ci gaba da tuƙin ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Janna ta ɓalle jakarta ta ciro cingam ta wurga a bakinta saboda cikinta ya yi nauyi. Fara taunawa ta yi har da ƙas. Da sauri ya juye tare da daka mata tsawa, ke na rantse in har baki cire cingam ɗin nan ba sai na yi mugun ɓata miki, shashashar banza.
In ban da rashin kamun kai, kina mace kina cin cingam a hanya? Takurawa bawa dai, in bacin haka menene laifina don na ci cingam a mota? Don ni ko a waje ci zan yi. Za ki iya ai, kin san ba ki da tarbiyya, ba ki san darajar kanki ba. Ya ce mata cikin hassala. Hmm. Ta ce ganin babu amfanin amsa masa. Tun da nake da matar kirki ba ta taɓa cin abu a mota ba sai ke da baki. Ka ga ya Ajmal, ka ƙyale ni da rayuwata. A haka nake son yi. Ina ruwana da abin da matarka take yi, ni ban damu ba. In ka kira ni ta banza, kana wani matar kirki, bayan ka take sanin ta ha'ince ni. Ta ƙarashe maganar cikin tsananin baƙin cikin jin yabon da ya yi mata, wanda tun da take bata taɓa jin hakan ba. Zan yi magana wayar ta yi ƙara, wanda ya sa ta ɗauka da sauri don ba ta son ya ƙara ce mata wani abu. Hello, Janna, na tura miki kuɗin, kin gani? Mom ta ce. Ban gani ba, ai dama tun da na tambaye ki na ga baki yi niyya ba. Kan na tambaye ki just 300,000 shi ne sai yanzu za ki turo mini. Ta faɗa a gatsale cikin rashin ladabi. Na tura miki tun lokacin da muka yi waya, wataƙila rashin network ya sa ba su yi miki alert ba. Ki yi haƙuri, ban samu lokaci ba ne na kira ki. Mom ta ce cikin sanyi, dama ina za ki samu lokacin kira na? Mom, ai tuni na san lokacinki na mutane ne ba nawa ba. Tana gama faɗin hakan ta kashe wayar tana mita. Juyowa ta yi ta kalle shi, suka haɗa idanu da yake ji kamar ya kifa mata mari. Ke mahaukaciya ce ko? Sama nake cizo. Ta furta ƙasa-ƙasa. Girgiza kansa ya yi don ya ji abin da ta ce. Mahaifiyar taki kike gaya wa kalaman nan. Shiru ta yi bata ce masa komai ba, sai ta turo baki. Uban me za ki yi da uban kuɗi haka bayan baki rasa ci da sha a gidana ba? Ai kuma ai baka bani kuɗi. Bikin ƙawata za a yi gift da kuɗin anko? Na tambaye ta. Ni mahaukaci ne da zan baki kuɗi? Na san zafinsa ai. Ok, Mom ce mahaukaciyar kenan. Kuma kana gaya mini na gwamnati take sata ko? Ta ce cikin son juya zancen. Ni na san darajar iyayena, ba zan faɗi hakan ba. Ke ce mahaukaciya saboda Mom son ki ne ya sa ta baki. Oh, ai na ɗauka haka kake magana, sai na kira ta yanzu na gaya mata ai. Ta ba shi amsa tare da addu'ar Allah ya sa kar ya ƙara magana. Ganin ya sha kwanar gidan. Ga account number ta, yi mana transfer ɗin kuɗaɗen kafin na ɓata miki rai. Me? Ta ce a razane tare da ƙin karɓar takardar da ya miƙa mata. Tana ɓoye wayarta. Kin ji abin da na faɗa, don haka babu buƙatar maimaici. Hmm. Wasa kake? Dan kai ma ka san ko naka ne suka shiga hannuna ba za su fito ba. Ballantana babu guminka. Tsayawa ya tare da janyo ta zuwa kusa da shi. Ok, to ba matsala. Ya ce bayan ya matsa sosai kujerarta. Ka daina, ba na so, wallahi zan maka ihun ɓarawo. Ta ce cikin muryar kuka ganin yana son fin ƙarfinta. Ki faɗi abin da ya fi haka, kin san unguwar nan ihunka banza ne. Ya ce tare da kama ɗayan hannunta. Wayar ta saka a cikin saman rigarta tana zare ido. Ta yi tunanin ba zai kai hannun shi gurin ba, ga mamaki sai ta ga ya ƙara matsowa ya sa hannun shi, wanda ya sa ta saki ƙara tare da sakar masa wayar. Na rantse ban yafe ba, haka kawai ka saka mana hannu a ƙirji saboda iskanci. Ki sa a inda ya fi nan sai na ɗauko. Na ga kai da kaya ai duk mallakar wuya ne. Jikina ne Hajiya Baba ta mallaka mini saboda ƙaunarta gare ni. Jikin masoyina dai Huzaifa. Kaf ya sa hannu ya buge bakin. Bari na ƙara jin kin ambaci sunan wani da aurena. Wallahi duk takurar da kake mini sai Allah ya saka mini. Ta ce tare da saka kuka. Za ki yi mini transfer ko sai na yi miki abin da ya fi haka? Za ka iya, ka zama ɗan iska ai. Ta ce a ranta, a fili kuwa tura baki ta yi, ba zan yi ba. Ok. Ya ce tare da kashe motar daidai lokacin da suka kawo gate ɗin gidan ba tare da ya yi horn ba. Hannu ya sa ya janyo ta jikinsa tare da kama rigarta zai sanya hannu. Don Allah ka tsaya, zan yi, faɗa mini account ɗin. Ta faɗa cikin ƙaraji tana rintse idanunta. Murmushi ya yi tare da kallonta ya karanta mata wanda ta tura 200,000. Duka ukun za ki tura mini. Ya ce yana gyara hannun rigarsa. Zuwa yanzu ya fara kular da ita, wanda cikin hawaye ta tura mishi ba tare da ta ce masa komai ba. Horn ya yi yana kallon ta yadda ta sha kunu ta haɗe rai tamkar an aiko mata da mala'ikan mutuwa.
Ɗan taɓe baki ya yi, ya san za ta aikata saboda ba ta wasa da kuɗi. Da ya kashe motar dai, ya buɗe motar zai fice ba tare da ya kalle ta ba. Wadda ba ta yi niyyar fita ba. Ni ka bani kuɗina, amfani zan yi da su. In kana buƙata ba za ka iya tambayar man ba, ko kuma ka sa na tambayar maka? Ta ce tare da zubo da hawayenta a gyalenta. Ba zan bayar ba, waɗannan nake so. Sakar mini rigata. Ya faɗa da ƙarfi, ba ta motsa ba ta ƙi saki. Na lura abin da kike son na yi miki. Hannu ya kai zai haɗa ta da jikinsa ya sa ta sake shi da sauri ta sa kuka. Allah sai ka bani kuɗina. Ni kuma ba zan bayar ba, na ci kuɗina da kika ɗauka. Ko kin ɗauka kin ci banza ne? Ai 100,000 ne ka cire. Ai 100,000 ne ka cire ka bani sauran. Duka ya zama nawa saboda da juya 100,000 nan nake yi sai na samu riba fiye da haka. Da sauri ya fice ya bar ta a cikin motar yana girgiza kansa. Tab, ai wallahi baka isa ba. Ta ce cikin kuka. Mushrat da tunda ta ga shigowar motarsa ya sa ta leƙo ta taga tana hangensa. Ganin Janna a motar ya sa gabanta ya buga, take kishi ya rufe mata ido. Rashin fitowar da ba su yi ba ya ƙara sa hankalinta ya tashi matuƙa. A tunaninta kalaman soyayya suke faɗi. Yana shigowa ta ɓata rai tare da kallonsa a yatsune ta shiga cikin ɗaki. Falon ya zauna daidai lokacin da Janna ta shigo za ta wuce sashinta. Hararsa ta yi tare da sakin hawaye ta shige ciki. Ganin ba ta ɗauki kular abincinta ba ya sa shi miƙewa ya buɗe motar. Ya ɗauko mata. Ni wallahi sai ka bani kuɗin. Ta ji ta ƙara riƙe rigar shi tana faɗin hakan. Ije kular ya tare da kamo ta ya haɗa da jikinsa. Ya kai bakinsa cikin nata. Wani irin ƙara ta saki har sai da ɗakin ya amsa. Mushrat da take ɗakin da tana Safa da Marwa ƙarar ya sa ta rugo a guje zuwa ɗakin. Turus ta yi ganinsa daidai lokacin da ya toshe mata baki yana faɗin, ba ki da hankali ne? Wannan wane irin wawanci ne za ki yi ma mutane ihu haka? Ta faɗa cikin ɓacin rai da son gane abin da ya sa ta yi ihun. Kin san mahaukaciya ce, daga na karɓi kuɗina da ta sata shi ne take yin ihu da yake mayyar kuɗi. Ƙarya ne. Dan na ce ya bani kuɗina da ya sa na tura masa dole. Shi ne ya rungume ni ya tsotsar min baki. Ta faɗa cikin sauri don ta kunyata shi ta kuma ƙular da Mushrat. Ai kuwa bata shanye raɗa ba saboda kuka ta sanya ta yi fu zuwa ɗakinta cikin tsananin tashin hankali. Ajmal da ya zare idanunsa cikin tsananin jin kunya da mamakinta. Ganin murmushin da take yi ya sa shi fita da sauri don ya bi bayanta. Tana zuwa ta buga ƙofa tare da faɗawa bisa gado. Ta sanya kuka bayan ta cire ɗankwalinta. Please matar kirki, yarinyar nan fa ƙarya take mini don ta haɗa mu. Ka fita ka bani guri, na tsane ka mayaudari kawai. Ta ƙarasa maganar cikin kuka tana ture shi daga jikinta. Kar ki yarda, ta yi hakan ne don ta haɗa mu. Ko da na ce na aminta zan zauna da ita don ta gyaru ba wai yana nufin zan Sai ka gaya wa mahaukaciya wacce bata san me take yi ba. Ta ce tare da fita ta bar shi a ɗakin yana mamakin faɗin abin da ya yi mata. Tsananin mamaki ya kama shi ganin Mushrat ta haukace tana ihu da gaya masa maganar da ta fito a bakinta. Ba zan ɗauki wannan munanan kalaman da kike faɗa min ba domin kin san halina da abin da zan aikata. Kin cika mini kunne da ihu da girman ki gotai-gotai da ke. Ya ce cikin ɓacin rai zai fita saboda abin da take yi zallar hauka yake ganinsa. Da sauri ta juyo da shi suna fuskantar juna idanunta na zubar hawaye. Haka za ka ce mini zauji? Bayan a gidan nan wani irin ihu da kuka ne Janna ba ta yi. Har tsakar dare ƙara take saki. Janna yarinya ce, ke kuwa kin girma kin san abin da ya kamata. Ko kina nufin zama za ki yi ku taru ku maida ni mini da gidana na koke-koke? To sam ba zan ɗauka ba saboda in ita ƙuruciya ya sa ta yi, ke da kike da girma bai kamata a ce kin biye mata ba. Kalamansa suka daki kunnenta tare da saukar mata da matsanancin tashin hankali. Yanzun na gane nufinka da iyayenka. Wato sun aura maka yarinya don ka gane ni tsohuwa ka aura. Shi yasa take gaya maka magana yadda ta ga dama. Da ƙuruciya don ni ka gane tsohuwa ka aura ko? Ni fa ba nufina kenan ba. Ya ce jin ta juya masa maganarsa. Hannu ya sa zai kama ta sai ta fuske tare da juyawa zuwa ɗakinta ta fara haɗa kayanta. Kaya sosai ta haɗa wanda takaici ya hana shi ce mata komai sai ma fita da ya yi zuwa ɗakin shi.
Don ya sha faɗa mata duk abin da zai haɗa su kada ta yi gigin cewa za ta yi yaji saboda ba zai je biko ba. Mushrat kuwa kuka ta ƙara saki ganin ya gane abin da za ta yi kuma bai hana ta ba. Kayanta ta ɗauka ta shiga motar da sai gida. Atma zama bayan ya saki labulen windo yana kallon ta har lokacin da ta tafi gida. Tsaki ya saki jin kansa ya sara, duk wanda ya haɗa mata biyu tabbas yana da matsala. A ransa ya ƙudiri ba zai je ya dawo da ita ba sai dai in ta gaji ta dawo, don shi bai ga abin da zai sa ta yi yaji ba. Tana kishi da yarinyar da ba ta ƙaunarsa kuma ba ta san inda kanta yake mata ciwo ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.